أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na littafin fannin ta'amul bainar zaujaini, wato ilimi na yadda za a yi mu'amala tsakanin ma'aurata guda biyu. A yau insha Allah za mu tashi babi da la ta'kul mahara zaujatika. A cikin shawarwarin da malam yake bamu na yadda za mu zauna da matanmu lami lafiya tare da girmamawa da zaman lafiya, ga wata shawara na cewa la ta'kul mahara zaujatika, kada ka ci sadakin matarka. Abin nufi, ka karɓi sadakinta ko ka karɓi wani kuɗinta a matsayin bashi ko rance, ko kuma za ka juya kuma mutum ka ga ya cinye wannan dukiyar. Kada mutum ya yi wannan, yana ƙara wa mutum ƙasƙanci a idon mace. Shi ne ce, ƙala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa'tun nisa a saduqatihinna nahla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. To, Ubangiji madaukakin sarki ya ce ku ba wa mateku sadakinsu, amma idan suka ɗauki wani abu daga ciki suka baku, suka ce wannan kyauta ce, to za ku iya ci, ku ci wannan hani'an mari'an. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a haqqu shuruti ay an haqqu shurut, mafi cancanta sharaɗai, an tuwaffu bihi, wanda ya kamata a ce kun cika, mastahalaltum bihi min al-furuj, shine haƙƙin da kuka halatta farjikan matayenku da shi, shine sadaki. Wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin ko? To sadaki kenan. Aure abin da yake yana cikin abin da ke bambance aure da zina ai shine sadaki. To akwai wanda suna auren sai su ce sadaki su bashi sadaki sai su cinye. A wani hadisi ma an ce kamar mai zina ne kenan, wanda ya auri mace da sadakin bashi kuma yake nufin ba zai biya ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuma rajulin, dukkan wani mutum, tazawwaja imra'atin, da ya tazawwaja imra'atan, ya auri wata mace, alama qalla min al-mahri, afsa abin da ya karanta na daga sadaki, au kathura, ko abin da ya yawaita na daga sadaki, wa laysa fi nafsi ayyu addi ilaiha haqqaha, amma a zuciyarsa bai kudirce cewa zai biya ta haƙinta ba, khada'aha, ya yaudare ta ne, fa mata walam yu'addi ilaiha haqqaha, kuma har mutumin nan ya mutu bai biya ta haƙƙinta na wannan sadakin ba, laqi Allah yawmal qiyama wa huwa zani. To ranar kiyama zai haɗu da Ubangiji madaukakin sarki a matsayi, zai tashi a matsayin mai zina, mazinaci. Lamma tazawwaja Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu as-sayyida Fatima, lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya auri sayyida Fatima radiyallahu anha, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a'iha shay'an, ka bata wani abu na daga sadaki. Qala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce, ma indi shay'un, ni babu wani abu a wajena. Qala sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aina dir'uka alhadamiyya, ina alkhadmiyya kai, ina rigan, ina silken nan naka da ka samu na yaƙi, wadda aka saƙa ta sa'ar garin Hudaima. Ƙala, sai Sayyidina Ali ya ce, hiya indi, tana wajena. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, adiha iya, to ka bata wannan silken naka a matsayin sadaki. Saboda haka a mu a wannan a al'adar mu ta Hausawa ba za mu ce yawanci wannan abin yana yiwuwa ba, sai dai a al'adar su ta Larabawa, saboda shi wannan littafin Balarabe ne ya rubuta shi. To amma a Hausa abin da ke faruwa shine cin kuɗin mata. Yanzu wani abu ya kama mazaje ma, sai ka gaji namiji ma wai saboda son duniya baya son ya auri mace talaka, ya fi son ya auri wadda take da ɗan ko kuɗi, ko take ma da gida, ko take wata sana'a tana yi, saboda garadin ya ci kuɗinta, saboda garadin ya ci wai kuɗinta. To wannan ƙwarai zai ƙasƙantar da daraja. Mu ga mu maza muna da son a girmama mu, muna da son a yi mana biyayya.
To amma duk lokacin da kuma ya zamanto cewa har mata za ta dinga ɗauke maka wani haƙƙi na gida wanda haƙƙi ne naka, kai ba ma to lallai lallai ka fuskanci cewa wata rana sai ka samu matsala a cikin lamarin aurenka kai da ita. Lallai sai ka samu matsala wata rana, ko ta goranta maka ko wani abu makamancin haka. To ballantana kuma ta kai ga cewa ka karɓi kuɗinta ka cinye. So da yawa ana yin haka. Akwai ma inda suke auren mata kawai auren jari suke, za a auri hajiya wance dan kawai tana da kuɗi. To kuma kana son kai wannan ku zauna lafiya? Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sutura, Allah ya kiyaye. To haka ɓangaren mata, bara mu leƙa mu ga ɓangaren mata kuma wace shawara aka ba su. To a ɓangaren mata sai ce kuni ka Hajara fil iman, ki zamanto kamar Sayyida Hajara matar Sayyidina Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ce ki kasance kamar ita a imani. Al imanu ruhul hayat, ya ce shi imani shine ruhin rayuwa. Wa usra bila iman karisha fi mahabbir rih. Ya ce duk wani dangi da za a ce sun zauna amma ba wani ba tsantsan imani a cikin zamantakewarsu, to kamar gashi ne da yake cikin iska yake yawo. Ya ce fabni hayataki zaujiya, saboda haka ke gina rayuwarki ta aure a bisa imani tabbataccen da baya girgiza. Wa kuni fi imaniki ka Sayyida Hajara radiyallahu anha. Ya ce a imaninki ke zamanto kamar Sayyida Hajara. Fa indama dhahaba Ibrahim alaihi salam, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tafi da Sayyida Hajara da ita da ɗanta da take shayarwa, ya kai su Makka ya bar su a can. Waje ne wanda yake fako, babu ruwa, babu shukoki, ba komai, ba kowa, kuma a nan zai batta. Wa inda ma hamma bil insirafi qalat, da yayin da Annabi Ibrahim ya zai juyo ya bar su a nan, ya ce to ni zan koma. Me sai da Hajara ta ce? Sai ta ce da shi, ya Ibrahim, aina tadhhabu wa tatrukana bi hadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay'un. Ta ce ya Ibrahim, wai ina za ka tafi ne ka bar mu a cikin wannan kwarin da babu kowa, ba komai, ba wani abin ɗeba kewa? Faƙalar zalika miraran, ta gaya masa haka, waje ala la yaltafitu ilaiha. Shi kuma tana ta gaya masa haka amma mata banza kawai ci gaba da tafiya. Faƙalat, sai ta ce Allahu amaraka bi hadha, yanzu Allah ne ya umarce ka da kai mana haka ka ajiye mu a nan wajen? Qala na'am, ya ce eh, Ubangiji ne ya umarce ni. Qala bi qalbin imtala imana idan la yudi'una. Sai ta ce to in dai ku Allah ne ya maka wannan umarnin, to mun san Allah ba zai tozarta mu ba a wannan gurin. To haka ake son mace, ki yi haƙuri da duk abin da ya zama to na gidan mijinki, mai daɗi da mara daɗi, a yi haƙuri, wata rana sai labari. Abin da ake nufi kenan. Wa dhaba rajulun min as-salafi salih ila al-ghazwi wal jihad wa taraka imra'atahu wa auladahu bila mali. An taɓa samu daga cikin magabatanmu na ƙwarai, akwai wani mutum da ya taɓa tafiya wajen yaƙi, wajen jihadi, ya bar matarsa da 'ya'yansa ba kuɗi ba komai. Sai aka ce da matarsa, tatrikinahu yadhhabu wala mala lakum, yanzu ki sai ki bar shi ya tafi ya bakku hannu fes ba komai a hannunku. Faqalas bi imani, ita kwa sai ta ce ma alimtu zauji illa akalan walam a'lamhu razzaka. Ni ba abin da na san matsayin mijina sai matsayin ci wanda ake ciyarwa ne, amma ban san shi yake azarta ba, shi dai ciyar da shi ake yi, saboda haka akwai mai azarta shi. Fa in dhahaba al-akalu fa inna ar-razzaq la yansa ahada. Idan ko mai ciyarwar wanda yake ci ya tafi, to ai mai azarta bai tafi ba. Nufinta dan shi da yake zuwa ya roro ya kawo mana, Allah ne yake bashi. Da dan shi ya tafi, Allah da yake bashi ya manta da mu ne? Bai manta da mu ba. Saboda haka haƙuri ne rayuwar aure, dole a yi haƙuri da babu, wata rana da akwai, wata rana babu. Amma aka yi haƙuri, aka yadda da Allah shi ne yake bayarwa, to wallahi Allah in dai an yi imanin, wallahi Allah ba zai tozarta ba, Allah zai kawo. Allah Ubangiji ya ɗauki sarki ya mana sutura da'ima. Assalamu alaikum warahmatullah.